Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana zaɓen gurbi a jihohin Kano da Rivers. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Bayan ga Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya da ake gudanar da zabukan shugabannin ƙananan hukumomi, hukumar zaɓe na jagorantar zabukan cike gurbi a jihohin Kano da Rivers. A jihar Kano da ke arewa maso yammacin ƙasar, ana gudanar da zaɓukan 'yan majalisun dokokin jihar na ƙananan hukumomi municipal da Ungogo. Hakan ma a jihar Rivers da ke kudu maso kudancin ƙasar, ana gudanar da zaɓukan cike gurbi na 'yan majalisun dokokin jihar a gundumomi Ahoada East 2 da Hana 2. Tuni dai shugaban Tinubu ya yi kira ga jami'an tsaro da su tabbatar da doka a zaman lafiya a lokutan zaɓen. A yau Asabar ne 21 ga watan Fabrairun 2026 hukumar zaɓen Najeriya wato INEC na gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi shidda a yankin Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar, inda za a zaɓi camomi da mataimakansu da kuma jimillan kansiloli 62. Wannan dai karo na farko da INEC za ta gudanar da zaɓen ƙarƙashin sabuwar dokar zaɓen Najeriya wadda shugaba Tinubu ya sanya wa hannu 'yan kwanaki da suka gabata. Zainab Aminu Abubakar, jami'an sashin yada labarai na hukumar INEC, ta shaidawa BBC cewa hukumar ta kammala dukkan shirye-shirye da suka kamata domin gudanar da zaɓen, inda ta ce kamar yadda yake tsari, za a buɗe rumfunan zaɓe da misalin ƙarfe 8:30 na safe, za a rufe ƙarfe 2:30 na rana, amma duk waɗanda suke kan layi kafin lokacin, to ko ƙarfe 2:30 yayi, za a ba su dama su kaɗa kuri'arsu. Ta kuma bayar da tabbacin cewa an yi tanadi na musamman domin samar da tsaro mai inganci a lokacin zaɓe. Jami'an tsaro sun bayar da tabbacin samar da tsaro yadda ya kamata a dukkan rumfunan zaɓe da kuma wuraren tattara sakamakon zaɓe kafin zaɓen da lokacin gudanarwa da kuma bayan an kammala. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.